حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, kun san dai an riga an fara gudun ya da ƙanin wani. Yau muna 20 da nawa ne ma? 22 ga watan Ramadana na wannan shekara, wato shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 April, shekara ta 2024. Allahu Akbar. Za mu ci gaba da karatu a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratu Safati, aya ta 51. Suratu Safati ita ce sura ta 37 a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم, sai mai magana a cikin 'yan aljanna ya ce, inni kana li qarin, ni ina da wani aboki. Ma'ana inni kana li qarin, ni ina da wani aboki wanda muke tare da shi a can a duniya. Maluma sun yi saɓani akan wani aboki ake nufi. Wato wasu sun ce shi ne shaiɗan wanda yake tare da kowa. Kun san kowane mutum yana da abokin halittarsa a cikin aljanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi nasa ya musulunta. To shin wannan ne ƙarin ɗin ake nufi? Ko kuma a'a, ƙarin na abokin duniya wanda yake ƙoƙarin kawar da kai ga barin hanyar Allah, yana baka shawarwari munana. Kun ga aboki ne amma ƙarinu su'i, mummuna aboki. Ko kuma a'a, wato aboki ne wanda kuke tare da shi a rayuwar duniya. Wato a taƙaice, shi wannan mutumi yana hira, lokacin da suke hira a kishingiɗe da suke akan gadajen gidan aljanna, tsakaninsu ga mutane yara ƙanana masu yawo da abubuwan jin daɗi a tsakaninsu. To shine suke yin wannan hira. Don haka in ba ku manta ba, na ukun shine wasu maluma suka ce ƙarin ɗin ai akwai wasu mutane su biyu, tarihinsu ya zo a cikin Suratul Kahfi, wanda ɗaya dukansu suna da kuɗi, ɗaya ya ci gaba da amfani da kuɗinsa ta hanyar Allah, ɗaya kuma ya ci gaba da yaɗa kuɗinsa amma ba maganar Allah a ciki.
Daga baya, bayan shekaru, wato sun rabu a haka, bayan shekaru suka dawo suka haɗu, suka sake haɗuwa, shi wanda kuɗinsa ya yi yawa kuma ba addini ba bin Allah a ciki, daga ƙarshe yana ji yana gani nasan ya lalace. Shi kuma bin Allah komi nasa yana nan intact. Saboda ai manzon Allah sallama ya gaya mana, ma naqasat sadaqatun min malin, wato duk irin sadaka da za a yi ba ta taɓa rage kowace irin dukiya. Wannan shine bayani. Ya ƙulu, wato sai shi wannan mutumi da yake zaune ko yake kwanci akan gadonsa na gidan aljanna, sai yake ce masa, a innaka laminal musaddiqin. To ai ko kai kana daga cikin waɗanda suka yi imani da ranar tashin alƙiyama. Ma'ana wato shi ɗaya abokin yana ba shi amsa irin ta mamakin nan cewa wato ai kai kana daga cikin waɗanda suka yi imani da Allah, wato don haka a na gunne. Ya ce a innaka laminal musaddiqin, sai wato sai ya ci gaba da cewa a idza mitna.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
To a wannan lokacin sai shi wannan wato yake cewa a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun ko? Yawwa. To yanzu idan muka mace muka zama ƙasa, ya rage sai ƙasusuwa a jikinmu kararrayyu, a inna lamadinun, yanzu mu ma za a dawo da mu a yi mana hisabi bayan mun mutu. A nan shi Allah Maɗaukakin sarki sai sake cewa ƙala.
قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Wato ana magana har yanzu akan ni fa ina da aboki. Yana ba wa abokansa 'yan aljanna, shi wannan ɗan aljanna yake ba su labarin abokin da yake da shi, ga irin wato maganganun da suka riƙa yi da abokin a can a gidan duniya. To shine a ƙala sai ya ce shi wannan da ke gidan aljanna, hal antum muttali'un? A Allah Maɗaukakin sarki shi da kansa ne yake magana da 'yan aljanna. Da ya ji wannan hirar da suke a tsakaninsu, kowanne yana ba da labarin abokinsa da yake da shi mummuna, yau gashi ba sa tare. To sai Allah ya ce hal antum muttali'un, shin yanzu kun duba gidan wuta kun ga me ke ciki? Hal antum muttali'un, shin kun duba gidan wuta kun ga suwa da waye ke ciki, ko wayannan abokan naku miyagu da kuke labarinsu ko suna ciki? Fattala ko? Shikenan kuwa sai wannan mutumi mai ba da labarin mummunan aboki fattala sai ya duba, fara'ahu fi sawa'il jahim, kawai sai ga wannan aboki nasa mummuna a tsakiyar wutar jahannama. To idan muka koma tun daga farkon aya, wato da yake cewa shi mai magana a ɗaya daga cikin mutanen gidan aljanna yake ba da labarin a duniya fa yana da wani aboki, yana nuna kamar ai a yanzu bai gan shi ba. Har ma yake ba da labarin cewa ai ko kai yana cewa kai ai kana daga cikin masu imani. Kuma shi wannan abokin mummunan shi ne yake cewa yanzu idan mun mutu muka zama ƙasa, muka zama turɓaya, muka zama ƙasusuwa kararrayayyu, yanzu za a tada mu. Shine Allah Maɗaukakin sarki da ya ji wannan hira Da suke yi su a junansu. Sai ce, kun duba kuwa gidan wuta? Shine hal antum muttali'un, kun duba gidan wuta kuwa? Fattala'a, sai ya duba, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ga abokin nasa a tsakiyar wutar jahannama. Allah tsare mu. Wato Imam As-Sudai ya ce idan ranar tashin alkiyama ta zo, Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da muminai gidan aljanna, to a wannan lokacin shi mumini zai riƙa yawo a cikin gidan aljanna, sai ya samu kansa a gonakai iri daban-daban, kamar gonar dabino da sauran wato dangogi iri daban-daban na shuka ko tsirrai. Sai a ce masa fayakul, sai shi mutumin ya ce, waɗannan fadun nawaye? Sai a ce, ai duk waɗannan naka ne. Sai ya ce, subhanallah, yanzu wannan duk saboda aikin da ne aka bani lada irin wannan. Sa'an nan sai ya ci gaba da tafiya. To a wannan lokaci shine wato zai ga abubuwa iri daban-daban a nan ma, har ya kai gurin cewa to shi fada a duniya yana da aboki, ina yake? To shine sai shi wato wannan abokin ya ce, a'a, ai ko kai ka yi imani da ranar tashin alkiyama, kuma ka yi imani da duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, kuma ka yi imani da sakamakon wanda ya ƙaryata Allah shine gidan wuta. To shine Allah Maɗaukakin sarki wato ya ba da amsa akan wannan, fattala fara'ahu fi sawa'i al-jahim. Na'am.
قال تالله إن كدت لتردين.
Na'am.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Da ya leƙa gidan wutar jahannama ya ga wannan aboki nasa yana cikin wahala, ƙala, shi wannan mumini ɗan aljanna sai ya ce, tallahi, na rantse da Allah Maɗaukakin sarki, in kitta laturdin, wallahi ka yi kusa ka ɓadda ni a can a duniya lokacin da muke zaune, a lokacin da muke rayuwar duniya. Na'am, sai Allah ya ce, sai mutumin ya ce, walaula ni'matu rabbi, ba dan ni'imar Ubangiji na ba, lakuntu minal muhdarin, da na kasance ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin wannan wuta. Allahu akbar, Allah mana gafara. Na'am.
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Wa ma nahnu
وما نحن بمعذبين.
Afama nahnu bimayyitin ko? Maluma suka ce 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna yanzu suna hira su da mala'iku, suna cewa afama nahnu bimayyitin, yanzu a nan wato a lokacin da aka shiga gidan aljanna, kun san kamar mota ce, a lokacin da aka shiga gidan aljanna komai da komai, maluma suka ce za a zo wa da 'yan aljanna da 'yan wuta da mutuwa. Kun san idan mutum yana cikin jin daɗi abin da baya so shine mutuwa. Wanda yake cikin wahala ta tsanani ta rashin lafiya da sauransu yana tunanin watakila in ya mutu abin ya ƙare. To a wannan yanayi za a zo da mutuwa, ce kun ga mutuwa? Su ce eh, sai a yanka ta a gabansu, babu mutuwa kenan. Shi ɗan aljanna zai rayu har abada ba mutuwa, shi ɗan wuta zai rayu har abada ba mutuwa. To a wannan lokacin da aka yanka mutuwa, sai ɗaya daga cikin 'yan aljanna wato ya ji kira ana cewa, ya ku 'yan aljanna, ku ji daɗinku a yau, An yanke hukunci, babu ku babu mutuwa, kun ga mutuwar ma an yanka ta. Sai kuma mai wannan kira ya sake kira ya ce, ya ku ‘yan wuta, ku shiga cikin wuta ku zaune a ciki, babu fita kuma babu mutuwa. Allah tsare mu. To sai shi Allah Maɗaukakin sarki ya ba da iko, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, afa ma nahnu bimayyitin, kenan yanzu mu ba za mu mutu ba kenan, babu mutuwa tun da an riga an kashe ita mutuwar. Shine ya ce wato illa mautata ula, sai dai mutuwar mu da muka yi ta farko a duniya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, shikenan mu ba za a taba azabtar da mu ba dan mun samu rabo mai girma. Wannan shi wata aya da tace inna hadha lahuwal fawzul azim.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Lalle wannan shine rabo mai girma. Na
لمثل هذا فليعمل العاملون.
a irin wannan rabo mai girma na samun gidan aljanna, falyamalil amilun, shine ake so masu aiki su yi aiki don samun irin wannan rabo. Ci gaba.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Ina nufin mu ci gaba da karatu mai ana. Inna hadha lahuwal fawzul azim, limisli hadha falyamal amilun.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Azalika haka ne. Azalika ka riga ka karanta. Azalika khairun nuzula am shajaratu zaqqum. Allah tsare mu. Shin wannan abin da aka ambata na gidan aljanna wanda yake ɗauke da ni'imomi iri daban-daban na jin daɗi, ababen ci, ababen sha, ababen ado, ababen ƙamshi da waye, su suka fi wato khairun nuzula, su ne masauki wanda ya fi alheri ga kai ɗan aljanna, am shajaratu zaƙum, ko bishiyar nan ta zaƙumiya? Eh, Bahaushe yakan ce mata bishiyar zaƙumiya. Ita bishiyar zaƙumiya za mu ga mai Allah ce akan ta ana. Inna
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Ita wannan bishiya ta zaƙumiya, Allah ya ce inna ja'alnaha, lalle mu mun sanya ta ta zama mai fitnatan, ta zama fitina, lizzalimina, ga azzalimai. Na'am.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Ita ce bishiya wacce take tsurowa daga tsakiyar wutar jahannama.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Kayuwan wannan bishiya kai ka ce kawunan aljanu ne ko kuma na shaiɗanu.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa'innahum, su ‘yan wuta, la'akiluna, za su ci min ha daga ‘ya'yan bishiyar wato zaƙumiya, famali'una min halbutun, za su cika cikinsu da ita.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Sa'an nan inna lahum, suna da wato alaiha, bayan sun ci wannan bishiya, suna da shauban min hamim, suna da abin sha wanda yake mixture. Wato kun san akwai abin da ake ce masa juice. Kun san juice haɗi ne na abubuwa iri daban-daban. To su ma 'yan wuta suna da abin shansu wanda yake haɗi ne iri daban-daban. Menene haɗin? Da su ɗiwa ne, da su ruwan ciwo, da su dafi, da su waye, shine wannan hamim ɗin, shine abin shansu. Ita bishiyar zaƙumiya bishiya ce ta ƙaya, kuma a lokacin da mutum zai ci 'ya'yan, da ka sa 'ya'yan a baki, a lokacin da za a haɗiye a daidai gurin sai ƙaya ta sake fita a jikin 'ya'yan.
Inda za a haɗe sai su fufu da wuya, ita ba za ta fito ba kuma ba za ta iya wucewa ba. Ƙaya ta tokare. Kun san a zamanin da da muke yawan cin kifi, kun san kifin da ake da shi yanzu akwai bambanci da na da, saboda sarrafa kifin da ake yanzu daban. Da idan aka yi su aka kamo kifi a koguna aka kawo gida, yara ranar za su ci daɗi, za su ci wuya. Eh, za a ci kifi kam ranar, amma da yawa kuma ƙaya za ta maƙale a wuya, za a sha wahala, a rasa yadda za a yi, wani ma sai an kai ga magani. To kun dai san idan ƙayar kifi ta maƙale a wuya yaya abin yake. To ita wannan da ta maƙale fudawa take. Idan kuma ɗan da aka ci na bishiyar zaƙumiya ya faɗa ciki, nan kuma zafinsa sai ya fuda cikin ya fashe. To a wannan yanayi sai su nemi ruwa, sai a ba su ruwan hamim, ruwa ne tafasasshe mai zafi, wanda zafinsa da an ɗauko kofinsa kafin a sa shi a baki, zafin kawai da ya bugi tiririnsa, da ya bugi fuska, sai fatar fuskar sai ta kwaɓe, sai ta fice. Kuma hakan dole za su sha, suna sha yana fasa ciki shi ma, wahala akan wahala. To shi wannan ruwan shan nasu shine shauban min hamim, wato wani abin sha wanda aka gauraya shi da abubuwa marasa daɗi. An karanta thumma inna marji'ahum.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Thumma inna marji'ahum, sa'an nan makomar 'yan wuta gaba ɗaya dama la ilal jahim, zuwa wutar jahannama ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa lahum ta'amun illa min dari'.
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Su 'yan aljanna ba su fada wani abinci illa min dari'in, sai na ƙaya kawai. La yusminu wa la yughni min ju'. Wannan abinci idan aka ci, la yusminu, baya tsalar da jiki, wa la yughni, kuma baya magani, min ju'in, na yunwa. Abu ne dole a ci, amma shi ma ɗin azaba ce wacce ta fi wuta. Can Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Idan 'yan wuta suka nemi a yi musu agaji da abin da ruwan sha, shi kenan yughathu bima'in, sai a yi musu agaji da ruwan da za su sha, sai dai ruwan kalmuhuli, wato kam narko ne kamar narkon dalma. Yashwil wujuh, yana soye fuska. Inna
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
wannan abin sha ya munana, kuma abin da ya biyo bayan wannan abin sha bai yi daɗi ba.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Innahum, wato su kafirai, musamman mutanen Makka, alfau aba'ahum, sun samu iyayensu, dallina, akan bata. Wato dalilin da ya sa za su samu kansu a wannan yanayi gobe kiyama na azaba shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gare su, ya kawo musu addini na musulunci, suka ƙi karɓa, suka ce su ai da suka tashi sun ga iyayensu ne akan wannan addini na gumaka, shine zalina ɗin da haka su suna kai. Don haka fahum
فهم على آثارهم يهرعون.
da haka su suna kan gurbin abin da iyayensu, kuma suna bi da sauri da gaggawa, babu sassauci.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Kafin waɗannan kafirai na Makka ko kuma kafiran zamanin manzo sallallahu, ai haƙiƙa wala qad dalla qablahum, da yawa daga cikin al'ummomi, wato sun ɓace, aktharul awwalin, mafiya yawa daga cikin al'ummomin farko ai sun ɓace gabaran bin addinin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Su al'ummomin farkon nan ai mun aika musu manzanni iri daban-daban, kamar su Nuhu, kamar su Hudu, kamar su Salihu, kamar su Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamar su Musa, kamar su Dawud, kamar su Sulaiman, kamar su Isa. A can baya, bayan Annabi Ibrahim an yi Ismail, an yi Ishaq, an yi Lut, dukansu dai. Amma wato shine Allah ke cewa walaqad arsalna fihim munzirina, haƙiƙa mun aika wa'annan mutane al'umomi daban-daban, manzanni daban-daban da suka riƙa musu wa'azi, suna kiransu zuwa ga hanyar Allah, amma suka kau da kai. Sai Allah ce
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
to ka duba kaga kaifa kana aqibatul munzarina, yaya ƙarshen waɗanda aka je aka yi wa wa'azin ya kasance saboda ba su yi imani ba.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayin Allah muminai wanda suka yi imani da Allah, almukhlasina, masu tsarkake niyya, su kam suna nan daram dam akan addini. Na'am.
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
Walaƙad nadaina Nuhun, annabi Nuhu muka bashi annabta. Allah ya ce fala ni'mal mujibun, madalla da wannan da aka kira shi ya kuma amsa kiran, shine annabi Nuhu. Na'am.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Mun kuɓutar da annabi Nuhu, wa najjaynahu, mun kuɓutar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min alkarbil azim, daga bakin ciki mai girma. Wato a ɗan Abbas radiyallahu anhu yake cewa lokacin da annabi Nuhu ya fito daga cikin wannan jirgin ruwa, wato wasu daga cikin mazaje da mataye sun mutu tare da shi bayan sun fito ɗin, sai ‘ya'yansa da kuma matansa kawai. Shi yasa Allah yake cewa a wannan aya ko waje Allah ya karanta?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna zurriyatahu humul baqina. Sai Allah ya ce muka sanya zuriyar annabi Nuhu su kaɗai ne suka rage suka tsira. Malam ya ce suna a annabi Nuhu yana da ‘ya'ya guda uku waɗanda suka tsira ɗan, kuma duka mutanen duniya sun samu ne ta hanyar waɗannan ‘ya'ya uku. Misali, Samu ɗan annabi Nuhu shine baban Larabawa da Farisawa da Rumawa da Yahudu da Nasara. Shi Hamu shine baban mutanen Afirka da sauran yammacin duniya, har ma da su ƙabilar Sund da Indiya da Noba da Zunj da Habasha da Ƙibɗawa da Barbar da sauransu. Shi ko Yafisu shine baban wato ƙabilun Turkawa da kuma Yajuju wa Majuju da wasu daga cikin wato ƙabilu mazauna tsakiyar teku. Shine Allah ke ya ce zurriyata man hamalna ma'a
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
wayannan mutanen duniyar yau duka zuriya ce ta 'ya'yan annabi Nuhu wanda muka ɗauki tsatsansu lokacin a cikin jirgin ruwa, bayan an zo aka haife su mu kenan. A Allah Maɗaukakin sarki ce a wata aya, a ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم، من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل
Waɗannan su ne waɗanda muka yi musu ni'ima daga cikin bayin Allah, annabawan Allah, min zurriyyati Adama, daga zuriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, kuma daga cikin zuriyar waɗanda muka kuɓutar da su muka zuba su a cikin jirgin ruwa. Abin da ya faru shine Adamu alaihi salatu wassalam a matsayinsa na ɗan Adam na farko da Allah ya ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Ya ku mutane, ku bautata wa Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shine wanda aka ɗauki ƙasa a nan duniya aka je can gidan aljanna aka halicce shi da wannan ƙasa. Wato yadda aka yi irin abin da ake koya wa yara a makarantu na molding, wato a zo a sa yara su kwaɓa ƙasa ko su mulmula abu ko tukunya ko gida ko wani abu dai irin wannan. Haka aka ɗauko ƙasar duniyan nan aka ɗebi kaɗan daga Afirka, kaɗan daga Asia, kaɗan daga Europe, kaɗan daga can gefen Pacific, wato can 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 mai nisan nan. Daga kowane ɓangare na duniya sai da aka ɗebi ƙasar aka kai wa Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa mala'ika leƙa can, ya nuna masa garin Madina a lokacin yana daji. Kar ku ce fa garin yana nan, lokacin yana daji. Sai ya ce masa ka hango wani guri? Ya ce ina ga wani guri, ƙasar gurin fara tas, ta yi bambanci da sauran ƙasar da ke kewaye da ita a gurin. To wannan ƙasa fara ita ce ƙasar Rauda da ke cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wa mala'ikan ya ɗebo ƙasar nan fara ya kawo ta ita ma. Sai ya zo ya ɗebi kaɗan daga cikin wannan ƙasa ta Rauda sai ya kai. Sai aka gauraya aka kwaɓe ƙasar, aka ce ita wannan ƙasa ta Rauda ita ce take representing duka annabawa da aka yi zuwa ga manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Da aka kwaɓa gaba ɗaya da ruwa, shikenan sai aka bulbula halittar Adamu da tsawon da zai yi da ƙibar da zai yi da komai da komai. Ba wai shi Adamu da aka halicce shi girma ya ba, a'a. Shi an riga an gina shi ne iya tsawonsa. Kawai aka busa masa rai a haka ya juye ya zama mutum, ƙasa ta juye ta zama mutum. Kuma lokacin da yake kwance bakinsa a buɗe hanganga, cikin ba komai, foloko haka yake. To da aka ɗiga masa rai taka, yana tafiya yana penetrating har ya zo iya makoshinsa sai atishawa. Maluma suka ce ma ya kalmar shahada. Daga nan ran ya ci gaba da sauka har ya zo ƙirjinsa inda zuciyarsa take, sai ta kama aiki. Abu ya miƙe har yatsansa na ƙarshe, ya zama cikakken mutum, ya tashi ya miƙe ya zauna cikin ikon Allah. To a haka mala'ika Jibrilu ya zo da wani irin doki, ya ɗauke shi, suka shiga cikin sararin samaniyar Allah nan inda su rana da wata suke, suka yi ta yawon duniya a ciki. Maluma suka ce saboda Adamu ya fuskanci irin ƙalubalen da yake zai fuskanta a nan ya koya. Suka yi ta yawo, an ce sun yi wannan yawon na tsawon shekara 200 kafin mala'ika Jibrilu ya mai da shi gidan aljanna. Bayan ya mai da shi gidan aljanna, shine ya kwanta yana barci, aka yanki wani ɓangare na jikinsa, shine wa khalaqa minha
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Allah madaukakin sarki ya ce wa khalaqa minha, daga jikin mutumin nan Adamu da aka halicce shi shi kadai, muka yanki wani ɓangare na jikinsa. Wannan abin da aka yanka na ɓangare na jikinsa shi aka yi Hawwa'u da shi. Yana barci aka yi wannan. Kuma bayan an yi Hawwa'u, sai Allah ya kaddara tsakanin shi da ita kuma su ne za su riƙa hayyafar ƴaƴaye. Annabi Adamu ya rayu a duniya tsawon shekara 2000 Bayan saukowarsu daga gidan aljanna tukuna ya rasu. To kafin ya rasu, yana haifuwa da shi da matarsa Hauwa suna haifuwar 'yan biyu, 'yan biyu, 'yan biyu, sai da suka haifi 'ya'ya 40. Kun ga 'yan biyu guda 20, a haifuwa 20, wannan ya baka 'ya'ya 40 maza da mata. Wa'annan su kuma su aka ƙaddara haifuwa tsakaninsu. Dokar a lokacin ba irin ta yanzu ba ne. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Qur'ani ya ce kada ku haɗa mata 'yan uwa su auri miji ɗaya illa ma qad salaf, sai abin da ya faru a zamanin farko na duniya. A wancan lokacin ya da ƙanwa suna aure. To su wa'annan su ne suka haifi 'ya'yayen da suka zama kakannin kakanninmu. Kankace kobo Adamu ne kafin ya bar duniya 'ya'yansa da jikokinsa sun kai mutum wajen 40,000 da wani abu. Ya tafi ya bar wa'annan mutane a hannun ɗansa mai suna Annabi Shithu. Shi kuma Annabi Shithu maluma sun ce ko dai shi ne kakan Nuhu ko babansa, amma mafiya yawa su tafi akan kakan kakansa ne ba. To a lokacin shi Adamu yana da ɗa Ƙabila da ɗan uwansa Habila, wanda Ƙabila ya sa wato ya samu dama ya kashe ɗan uwansa Habila don ya auri matar da Adamu ya ce ita ce za ta auri Habila. Da ya kashe ɗan uwansa Habila, ya ɗauki wannan matar suka gudu suka shiga duniya, suka je suka ci gaba da hayayyafa su ma. To waɗannan 'ya'ya na dangin Ƙabila su ne suka dawo suka fitini 'ya'yan da Adamu ya haifa da sauran 'ya'yayensa, saboda su 'ya'ya ne da aka haife su ba ta hanyar shari'a ba. Da aka suka dawo suka fitini wa'annan, daga ƙarshe kuma suka dawo suka haɗe. A cikin 'ya'yan Ƙabila ne shaiɗan ya yi amfani da wasu ya koya musu kiɗa, suka zo suna kiɗa. Da wannan kiɗan suka janye hankalin sauran. A taƙaice dai su ne wanda rayuwa ta yi nisa har aka samu wato waɗannan gumaka da Ƙur'ani ya ambata, wala tazarunna alihatakum ko wa qalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira.
ولا تذرن كثيرا.
Wa'annan gumaka guda biyar su ne gumakan farko a tarihin duniya kamar yadda maluma suka faɗa, kuma su ne Nuhu ya zo yake wa'azi akan abar bautarsu. Wannan shine yadda abubuwan ya ci gaba har izuwa aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa a wa najainahu ko wa najainahu muka eh?
وجعلنا ذريته. جعلنا ذريته.
Okay, mun karanta wa najainahu haka.
Eh, mun karanta.
Waja'alna zuriyatahu humul baqina, sai muka sanya zuriyar shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam su ne waɗanda suka rage. Wato kafin ka ci gaba da ayar gaba, a lokacin da suka shiga cikin wannan jirgin ruwa, kafin su shiga cikin jirgin ruwa, kun san Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Nuhu da ya ƙera jirgin ruwa. Kuma bayan ya gama ƙirar jirgin ruwan, sai Allah ya ce masa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka ko illa man sabaqa alaihi alqawl.
إلا ما سبق عليه
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Nuhu, to shi kai Nuhu ka duba cikin halittu daban-daban, ka ɗauki kowace halitta namiji da mace, kowace halitta namiji da mace, kuma iyalanka, ‘ya'yanka da matarka da sauran jikokinka duka ɗebo su ka sa cikin wannan jirgin. Kuma haka aka yi, illa man sabaka alaihi alqawl minhu, sai dai wadda hukunci ya riga ya gabata a cikin iyalan, akwai wanda hukunci ya gabata a kansu cewa su kam ba za su tsira ba, wato da matarsa da babban ɗansa Kan'ana, su sun hallaka a cikin ruwan tufana. Shine Allah Maɗaukakin sarki wato ya gaya mana cewa bayan Nuhu ya ɗauki waɗannan mutane a cikin wannan jirgin ruwa nasa, an ci gaba da ruwan tufana, ruwan tufana Ya gama, sa'annan wato jirgin ruwan ya je ya makale akan wani dutse wanda ake ce masa Aljudi. Daga baya kuma Allah Maɗaukakin Sarki bayan ruwan ya ɗauke, yadda aka yi ko ya gane ruwan ya ɗauke, a cikin tsuntsayen da ke cikin jirgin ruwan sai Nuhu ya saki guda ɗaya ya gaya za a yi, sai ya kewaya duniya har ma ya je ya ga wani guri da tsiro na ganye, ya cizgo da bakinsa ya dawo cikin jirgin ruwa. Nuhu ya ce, a to kun ga duniya ruwa ya tafi, tunda har gashi ciyawa ma ta fito, da haka sai ku mu fito gaba ɗaya mu dawo. Shine Allah yake cewa ƙila ya Nuhu bit.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa da ruwa ya yi ruwa sama da ƙasa gaba ɗaya, ta ƙasa ruwa yana fitowa, sama kuma ruwan yana zubowa, duniya ta cike da ruwan gaba ɗaya. Shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa sama, aqli'i ma'aki, ke sama ki riƙe naki ruwan, ke kuma ƙasa abla'i ki haɗiye naki ruwan, ya daina fitowa. Shine gaba ɗaya sai ruwa ya ci gaba kuma da raguwa, ya ci gaba da raguwa. Bayan ya riga ya cika duniya ya yi ambaliya. To shine bayan an gama Allah ke cewa ƙila ya Nuhu bit bi salamin minna.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Sai Allah ya ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, ka sauko kai da jama'arka daga cikin wannan jirgin ruwa bisa ga aminci daga gare mu, in ji Allah, da kuma albarka a kanka da sauran al'ummomi da za su fito ta sanadiyar waɗannan jama'a da ka kuɓutar da su ta hanyar wannan jirgin ruwa. To shi ne bayan sun fito, wato kuma aka ci gaba da rayuwa. Wato shi ya sa aka ce wa Annabi Nuhu Abu Thani, baban duniya na biyu. Abul awwal, Abul bashar awwal huwa Adamu. Baban ɗan Adam na farko shine Adamu alaihi salam. Wa Abul bashar Thani huwa Nuhu alaihi salam. Baban ɗan Adam na biyu shine Annabi Nuhu. Saboda duk mutanen duniya gaba ɗayansu sun mace a cikin wannan ruwan tufanan da aka yi, illa wa'annan tsirarin da Nuhu ya ɗiba a cikin ruwa, a cikin jirginsa kawai. Kuma su ma da yawa a cikin jirgin ma sun mutu. Amma 'ya'yansa nan uku su sun tsira, da shi da kuma wasu daga ciki. Wannan shine a taƙaice bayani akai. Don haka Allah ya ce wa tarakna.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wato Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa sai muka bar shi Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wanda ya zama sanadiyar sauran al'umma da za su biyo baya, za su fito ne ta sanadiyarsa. Na'am.
سلام على نوح في العالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ke salamun ala Nuhin, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Nuhu fil alamin, a tsakanin mutanen duniya gaba ɗaya.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce inna kazalika najzil muhsinina, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yayi wa Annabi Nuhu irin wannan yabo har da tabbatar masa da aminci da zaman lafiya a tsakanin mutanen duniya, to haka Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa duk wani mutumin kirki da ya aikata aikin alheri. Sakamakonsa shine Allah yana sanya wannan mutumin ya zama daga cikin almusinina, wato mutanen kirki, kamar yadda aka wa Annabi Nuhu. Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu min ibadina almu'minin.
Shi yana daga cikin bayin Allah muminai masu imani da Allah. Na'am.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sauran mutanen duniya kuma zamanin Nuhun su Allah madaukakin sarki ya ce mun hallaka su. Shi Nuhu yana daga cikin bayin Allah muminai, amma sauran jama'arsa gaba ɗaya su kuma Allah ya hallaka su. Na'am.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Wa inna lalle min shi'ati yana daga cikin zuriyarsa akwai wa Ibrahim, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ga Allah Maɗaukakin sarki da zuciya wacce take kubutacciya, amintacciya, wacce ta karkata ga barin duk wani abu da ya saba wa dokar Allah.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Na'am. A lokacin da aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu a garinsu da ke ƙasar Iraki a wancan lokaci, bayan ya girma ya tasa ya numfasa, sai ya ga garinsu gaba ɗaya daga kan sarkinsu wato sarki Lamarudu da baban Annabi Ibrahim Azara da sauran jama'a baki ɗaya, sai ya ga suna bautar gumaka. To da ya fara iya magana da su, in ƙara sai ya ce li abihi ga babansa wa ƙaumihi da mutanensa, ma za ta abuduna, me kuke bautatawa?